Na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho, ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwa ji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I Love You, I Miss You, I Kiss You. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Sai na aure ki sannan zuciya za ta huta. Na zamo angon ki, ke kuwa ki zamo matata. Wai dube sahiba, baki ce mini komai ba.
Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirarmu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma, kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya musu wanda za su yi saurin gasa ce wannan jaruma ce, wance ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun Daɗin Kowa.
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin yan gayu. Me sai da abincin yan gayu na Daɗin Kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararriyar hira da za mu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode, jaruman mu.
Idan na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho, ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwa ji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I Love You, I Miss You, I Kiss You. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirarmu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma, kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya musu wanda za su yi saurin gasa ce wannan jaruma ce, wance ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun Daɗin Kowa.
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin yan gayu. Me sai da abincin yan gayu na Daɗin Kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararriyar hira da za mu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode, jaruman mu.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Washin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Ban sani ba.
Mu na fim. Dan Allah tsaya yanzu, misali Surayya.
Da Hafsa ko? Me ya burge ku kuka shiga wannan masana'anta ta Kannywood?
Saboda na farko dai
Ana samun kuɗi.
Ba wai kuɗin ba. Faɗakarwa. Wannan sana'a ta tana jaza mana zagi.
Eh.
Wani in muka zai ce mana ɗan iska ne, wasu zai ce mana dai gashi nan dai ba abin da mutane ba sa ce mana. Kawai sai da Allah ne zai fita da mu ba mutum ba.
To yanzu me yasa kuka shiga wannan harkar ta fim?
To na shiga harkar fim ne kawai don sha'awa. Ina son nan gaban Allah ya rafa mu zama manya mu ma da kowa zai dinga kallon mu.
Allah, ke fa?
Ni ma dai kusan haka ne.
Allah. To yanzu wani fina-finan da kuka yi suka kai kimanin nawa?
A'a, ba zan lissafa ba gaskiya, mun fi yin harkar waƙoƙin siyasa.
Eh.
Gaskiya ko su ba su lissafa ba gaskiya.
Ke fa, ki ce kin taɓa ganin Rarara?
Yaushe ne muka tsaya kwanan mun da Katsina ai.
Eh, da Rarara Yana da kirki kenan.
Mutumin arziki ne wannan.
Ki ce ku ce kun ji dimas.
Iya mai shadda kowa da kowa da duk muna musu godiya.
To ke su da ke kuma fa ke ma kina waƙoƙin ne?
So ina ɗan yi ba laifi.
Allah.
Can ciki can ciki ba can ciki.
Kuna yin waƙa ko ba kwa waƙa?
Muna ɗan taɓawa musamman da irin waƙoƙin soyayya.
Eh.
Ake tana haka.
Yanzu muka ce kina ki ce kina jin daɗin irin wannan waƙoƙin, ki ce baby, ya ce baby, kamar wannan waƙa ta Garzali ko ya ce nine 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 baby.
Gaskiya dai ina matuƙar son waƙoƙin Auta.
Allah.
Gaskiya ina matuƙar son
To, mun gode.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka yi kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.